To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Kasuwanci a Yau. Shirin Kasuwanci a Yau shiri ne da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Abuja, inda muke duba batutuwa daban-daban da suka shafi hada-hadar kasuwanci, tattalin arzikin ƙasa da duka masana'antu da makamantansu. To a yau shirin namu ya canza salo, inda wato muka yi tattaki har inda muka haɗu da shugaban 'yan kasuwa na arewacin Najeriya domin tattaunawa akan wato batutuwan da suka shafi kasuwanci arewacin Najeriya, har ma mu tsallaka zuwa waɗansu sassa na Najeriya, har ma da waɗansu sassa na duniya. Amma kafin na gabatar muku da bakon namu a yau wanda muke tare da shi kai tsaye, wato za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba, za ku ji ko da waye muke, sannan kuma ku ji irin wainar da ake toyawa. Ku dakace mu. To madalla jama'a, barkamu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. To a yanzu kuma za mu shiga gadan-gadan cikin wato shirin, inda a yau muka karɓi wato bakuncin, ko kuma mu ce aka karɓi bakuncin mu, wato Alhaji Ibrahim Muhammad, wanda aka fi sani da 86, wato shugaban 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, wato jihohi 19 da Abuja 20 kenan, wato Arewa Traders Association of Nigeria. Alhaji Ibrahim Muhammad 86, ina da maimaita sunan shugaba. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Yawwa, barka dai da samun saduwa da mu a daidai wannan lokaci.
Kyau, masha Allah. To ranka daɗe, mun yi tattaki har zuwa inda kake domin mahimmancin wannan batu da za mu tattauna. Mun yi ta ƙoƙari mu same ka, mun yi ta ƙoƙari ka samu dama ka zo a ɗakin shirye-shiryenmu ko zauren da muke watsa shirye-shiryenmu, musamman sashen kasuwanci ɗin. Allah bai kaddara haka ba. To yau dai Allah ya sa mun haɗu da kai. To a farko ranka daɗe, mu fara da ita wannan ƙungiyar ta Arewa Traders Association of Nigeria. Yaushe, wato tun yaushe wannan ƙungiya ta kafa?
To da farko zan ce ne, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta daga Allah maɗaukin sarki da ya haɗa mu a yanzu da wannan talabijin na Kaftani mai albarka, Kaftan TV. Lallai ita wannan ƙungiya ta mu ta 'yan kasuwa ta Arewa Traders, jihohi 19 da Abuja, mun ɗauki tsawon shekaru muna gwagwarmaya a kan mu kafa ta. Da muna claiming ƙungiya ta Najeriya gaba ɗaya, jihohi 36. To da muka yi ta fama dai kusan tsawon shekaru, Dr. Bature Abdulaziz, muka ga mu samu haɗin kai yadda muke so da mutanen kudu da arewa mu trader, sai muka ga aƙidan su da abubuwan mu da su akwai ɗan bambanci. So daga baya muka ce to gwanda dai mu ƙarfafa tamu ta arewa, jihohi guda 19 da Abuja nan, wanda kusan al'adarmu, al'adunmu iri ɗaya, harkokin kasuwancinmu iri ɗaya, kusan wayewanmu iri ɗaya, yanayin talauci da arzikinmu duka a yankin nan kusan abu ɗaya ne. Muka ga mun haɗa kai, mun dunƙule, mun zama guda. So daga baya za mu iya faɗaɗa shi mu haɗa da sauran. Saboda muna da ƙalubale na batun haɗin kai mu a arewa ma kafin yanzu. To shi sa muka daɗe muna zama mu tashi. A ƙarshe dai a 2014 April muka samu certificate na ita wannan ƙungiya tamu, wanda jihohi 19 na suka haɗu suka assasa ta, wanda yanzu board of trustee ɗinta mutane 10 su ne suka zama iyayenta na board of trustee, wanda Bature Abdulaziz shine chairman na board of trustee na ita wannan ƙungiya, wanda shi yana Kano, wanda ni Alhaji Ibrahim dama ni ma ina cikin board of trustee mutum 10, da wasu daga Mai Zare daga Katsina, da akwai wani mai shinkafa chairman namu na Kaduna, shi ma na board of trustee, wani Maiduguri, haka jihohin nan da muka yi, muka samu board of trustee, muka kafa ƙungiya ta, aka samu certificate nata a April 2014. Shine ta soma aiki daga lokacin zuwa yanzu. Tana da wannan shekaru kenan kamar 7 ko wataƙila 8 yanzu kenan da kafa ta.
Insha Allah.
To mu kalli aikace-aikacen ita ƙungiyar, me tafi mayar da hankali a kansu? Muddin in aka ce 'yan kasuwa dai kowa yana ganin cewa kamar wata lema ce, kamar uwa ce da ta tattara 'ya'yanta don yin abin da ya dace.
Gaskiya ne.
Menene ayyukan da ita wannan ƙungiyar ta fi mai da hankali?
To babban abun da ƙungiyar ya sa aka kafa ta kuma ta mai da hankali a kai farko dai shine haɗa kan 'yan kasuwa. Domin ka duba duk wasu mutane suna da ƙungiya haɗaɗɗiya. Yanzu in ka ɗauka ƙungiyar direbobi ko ƙungiyar ma'aikata labour da sauransu, za ka samu suna da haɗaɗɗiyar ƙungiya. Amma in ka zo ka samu 'yan kasuwa, sai dai ka ga suna ƙoƙarin su haɗa jiha-jiha, amma ba su da ta ƙasa, ba su da ta wannan yanki. So muka ga duk ƙalubalen da muke samu, sai ka ga in ya fi ƙarfin jiha, to ba inda za a kai a samu sauƙin. Misali kamar abin da shafi custom. Akwai custom na Najeriya gaba ɗaya, akwai kuma controller na jihohi. So ba mu da yawu ɗaya da zai magana da shi national custom wanda idan har abin ya fi ƙarfin jiha. Da kuma haka abin da shafi security nan, abin da shafi police, duka daga kwamishinan 'yan sanda zuwa chairman na jiha a 'yan kasuwanmu, iya nan ne abin ya fi ƙarfi ba za a iya kaiwa controller general ko kuma inspector general 'yan sandan Najeriya ba. So muna da ƙaranci na leadership a national level. To shi yasa muka ga da wasu matsaloli kuma da yake damun wanda ya shafi dukkan ƙasan. Muna da matsaloli daban-daban daban da yake damun mu. Misali kamar matsaloli na shafi da ya shafi haraji daban-daban wanda ba kan ƙa'ida a baya, irin yadda wani lokaci ko kamfanonin kansu da suke sarrafa wasu kayayyakin da muke amfani su a ƙasar nan, sukan fito da wasu tsare-tsare wanda yake jima 'yan kasuwa ɗin a matakai na jihohi ba wanda zai magana a abu a sama da sauran irin wannan abubuwa damuwoyi. Sannan mu kuma matsaloli na damu ya mu ya mu taimakekeniya da haɗin kai da sauransu duka na da ɗan ƙaranci. Shine muka ga ya kamata ta ƙungiyar za ta ba da ƙarfi ne farko ta tabbatar da haɗin kai na 'yan kasuwa, traders na wannan yanki namu jihohi 19, ta magance duk matsalolin da ke shafi ƙananan 'yan kasuwanmu masu kasa kayayyaki a matakai daban-daban a ƙasa har zuwa sama ɗin. Sannan kuma da zaƙulo irin haƙƙoƙi da ya kamata namu a gwamnati da ya kamata ake bayarwa. Misali yanzu kamar gwamnatin shugaban ƙasa akwai tsare-tsare wanda ta yi don 'yan kasuwa, amma sai ga kuma baya iso su. Kaga kwatan su duka gashi da a sama 'yan kasuwa, amma ka tambayi 'yan kasuwa dubu za ka je ƙasa ce ba su gani a ƙasa ba, sai wasu suke cin kwatan su. Saboda wannan me ya kawo? Saboda rashin haɗin kan 'yan kasuwan da rashin tsayayyar shugabanci ko ƙungiya guda ɗaya wanda za a tinkari shugabancin abin ya iso kan 'yan kasuwa ƙanana har ƙasa. So muna da irin wannan matsaloli daban-daban da yake damun mutane, wanda yake muna da wani matsaloli na kuka wanda ba da za mu kukan ya hauro sama kamar da na faɗa da fari. So irin wannan abubuwa duka ya sa yana daga cikin ayyukan da yanzu muka sa a gaba. Mu haɗu mu ya magana da yawu ɗaya kamar yadda muke so mu magana yanzu, mu kai kukan ma gwamnati da yawun mu gaba ɗaya, kukan kuma ya je amfani na ƙasa da mu. Sannan haƙƙoƙinmu da muke da su wanda ba a iso mu, tabbatar cewa suna iso 'yan kasuwanmu. Sannan idan matsaloli ya shafi 'yan kasuwanmu yamu yamu na zamantakewa ko farin ciki ko baƙin ciki ya shafi mutum, haɗu a taimaka ko a taya shi farin ciki ko a taya shi baƙin ciki, ya ƙara zumunci tsakankanin mu 'yan kasuwa. Wannan yana daga cikin manyan manyan ayyukan.
To haka yake, wato ranka dai idan aka ce traders, 'yan kasuwa, shin akwai wanda aka bambance a ciki ko a ce banda kasuwanci iri kaza ko banda kasuwanci iri kaza, ko a dunkule duk ɗan kasuwa ya shiga ciki?
Abin da ake nufi da traders, abin da ke cikin tsarin mulkin mu shine duk wani ɗan kasuwa a wannan yankin namu mai sai da kaya a cikin kasuwanninmu da muke da su a ƙasar nan gaba ɗaya, ko da mutum me yake sayarwa. Kowane irin abu da mutum yake sayarwa yana cikin wannan ƙungiya. Domin me? In ka duba shugabancin da muka yi forming daga ƙasa, za ka samu kowa daga sana'ar da ya fita. Ba kuma irin ɗan sana'an da baya cikin ƙungiyar ɗin, baya cikin wato leadership. Akwai masu sayar da kayan abinci a cikin leadership, akwai masu sayar da atamfa, akwai masu sayar da kayan trader, akwai masu sayar da nama a cikin mu, akwai masu sayar da kayan miya. Kowane irin mutum akwai wakilinsa da aka yi forming leadership ɗin. Saboda abin ya shafi dukkan traders. In ka duba shugabannin jihohinmu nan suna controlling kowane sana'a cikin kasuwa ɗin. Saboda gwamnati ta samu damar magana da 'yan kasuwa kai tsaye, in ta samu shugaban, to kaga ta samu duk abin shafi trader. Mu kuma yadda muke tafiya da su a traders ɗin, kowane sana'a da muke da shi a kasuwannin mu ɗin, su wannan shugabannin sana'a su ne kamar wakilan sauran. A yadda muke tafiyar da abu, misali akwai shugaban masu sayar da nama, akwai Kowace kasuwa.
Mahauta kenan.
Mahauta kenan. Yauwa, akwai masu sai da yadi, akwai shugabansu, akwai masu sai da kifi, akwai shugabansu, akwai masu sai da kaji, akwai shugaban 'yan canji, akwai shugaban kowane irin sana'a.
To, har da canji.
Har da 'yan canji, duka bureau de change duk suna cikin mu ai. Tunda harkan kuɗi su kuma suna cikin kasuwa ne.
Eh, haka ne. To saya da sayarwa ne.
Yauwa, su ma saya da sayarwa ne. Duk suna control ɗin mu don muna forming exco ɗin da su muke gaba ɗaya. Kuma duk suna rijista a ƙarƙashin ƙungiyar, kuma suna bin dokokinta. Yadda gwamnati in tana neman ta yi magana da 'yan kasuwa, in ta samu shugabanmu na jiha a wannan jihar ɗin, to ya wadatar da komai. In ma wani irin abu ake so, in an samu shugaban, to saƙon zai isa duk inda ake so. Sannan mu kuma duk wanda ya kawo kukan namu ta kowane ɓangare ne, to in ya iso ofis namu kuma dole mu ne mu tashi duk inda ya kamata. In custom ne, in migration ne, in police ne, in Board of Internal Revenue ne, duk wani ɓangaren da ya shafi haraji da kuma amfani ko alheri ko na haƙƙinmu ne, mu kuma tashi mu je mu kare su waɗannan mutane ɗin.
To, ya batun nasarori da za a ce daga kafuwar ƙungiyar, tunda ana magana kusan shekara 8 zuwa yanzu. Waɗanne irin nasarori aka cimma a cikin wannan haɗin kan da aka fara?
To, alhamdulillah, nasarori na farko dai yanzu, da babu ita ƙungiyar gaba ɗaya. So yanzu jihohin nan gabaki ɗaya mun so mu fahimtar junanmu akan maganan ƙungiyar tana nan. Kaga wannan nasara ne. Kamar da na ga mataimaki na da baban shi da su shekaran jiya, ba a yi awanni kaɗan ba sai ga ni ina Sokoto. Na je na gaishe wanda yake kaga ƙungiyar ta haɗa mu. Sannan Dr. Bature ma shi ma sai jiya ga shi ma yana Sokoto ya je ya gaishe shi, sai ga sauran jihohi kuma duk ana zuwa. So wannan kaga wato abin da muke faɗa haɗin kai. Kaga su ma duk mun san junan mu shugabanni muna magana da yawu ɗaya, muna haɗa kai. Ni an zaɓe ni ko da ke da ni riƙe da ƙungiyar mataimakin shugaba na ƙasa kamar shekara 4 da suka wuce, 2015 aka yi zaɓe, aka zaɓe ni mataimaki na wannan ƙungiya ɗin. To wannan bara 2021 ne kuma aka sake shi ni aka zaɓe ni a matsayin sabon shugaba wanda ban shiga wata 8 ba ko wata, zan ce ma ko wata 5 ko 4 da yanzu. Na kama kujera yanzu muke kan maki, amma a cikin haka ɗin a shigo wannan nama irin abun da ake ɗan nema ma 'yan kasuwanmu, irin abubuwan COVID-19 da abun NIRSAL da neme duk wasu abubuwa da ya kamata mu nemo ma 'yan kasuwanmu, muna nan muna kai, mun nemi list na mutane kusan 3,500, 3,600 a jihohin nan. Mun zo mun tura wa NIRSAL Microfinance da sauran wasu NGO duka dai ana taimaka 'yan kasuwanmu da ɗan bashi na 500,000, 750,000 da sauran wasu abubuwa da muka samu mutanenmu. To wannan duka dai muna ganin mun soma samu wasu kuma sun gani a ƙasa. So kaga wannan duka dai za mu ce nasarori ne. Sannan kuma akwai shirye-shirye da muke yanzu wanda za mu fita tuwa duka jihohin nan, mu je mu tabbatar da haɗin kanmu na kowace jiha. Za mu ga gwamnan a jiha ɗin, za mu ga manya-manyan 'yan kasuwa ɗin, kuma za mu ga kamar sarkin gari na gari, kamar Kano a ce za mu ga mai martaba Ado Bayero, kamar Adamawa za mu ga Lamido Adamawa, kamar Borno za mu ga Shehun Borno. So haka za mu ga sarakunan, za mu ga gwamnoninsu, za mu ga kuma duk manyan-manyan 'yan kasuwa da jimman da ni da nufin haɗin kai da muke nema a son ita wannan ƙungiya tamu ta Arewa Traders, mu haɗu mu magance wasu matsaloli da yake damun 'yan kasuwa. Gaskiya duk muna matsaloli da yawa wanda yake damun 'yan kasuwa na Arewa. Wanda musamman muna so wataƙila tambayan zai zo na batun tattalin arzikin ƙasa da ne yake damun mu.
Haka ne. To wannan ma ya kawo ni gaɓar da zan tambayi, wato ƙalubale da kai wannan magana mun ji nasarori. To wani ƙalubale ne yanzu za a ce ƙungiyar ko kai a matsayinka na shugaban kake fuskanta?
To in ka ce ƙalubale ni ko ƙungiya, babban ƙalubale da muke da shi mu a ƙungiyar nan yanzu abubuwa guda biyu. Na farko, babu ƙungiyar da za su tafi yadda ake so ka yi maganin duk matsalolinka sai da kuɗin shiga. So kuɗin shiga na ƙungiya, tunda yanzu jaririya ce, mutanenmu kafin su zo mu yi kafa tsarin da za su yadda da wannan ƙungiyar su dinga ba da kuɗaɗen shiga kamar yadda ya kamata. So wannan shine muke ɗan da yake da yanzu muka fito muna kan ƙoƙari mu samu tabbatar da hanya. Shine ƙalubale na farko da nake gani ni yanzu damuwa na kenan. Na biyu kuma da jaddada haɗin kai na 'yan kasuwa su san wannan ƙungiyar, su fahimce ta, su yadda da ita, su haɗu, su zo mu haɗu mu raya ta. Kamar mu sa kishi kamar yadda kowanne mutane suke da ƙungiyarsu. Ba zai yi ƙungiyar direbobi Motocinmu ne a tasha su suke amfana da, amma suna da ƙungiyarsu wanda suna da national secretariat. Gwamnati yawanci sun san su, suna haɗe da ƙungiyar national level, suna da komi na cooperation da ƙarfi da komi da suke da shi. Kuma wannan duk samu ƙarfin nan ne da irin biyayya da membobi suke musu, da irin haɗin kan da suke da shi, da kuma irin kuɗin shiga da suke samu ya ba su. A ce mu kuma 'yan kasuwan da muka fi yawa a ƙasar nan, mu muke da dukiya yana hannunmu yawanci, ko naira 1,000 muke haɗawa, za mu iya zama kowane irin ƙarfi za mu samu a Najeriya. Amma mutane mu suna da matsala wajen fahimtan a haɗu a taimaki juna, sai dai kaga harajin gwamnati suna biya, amma an ce a zo a yi abubuwa da shafi ƙungiya ko a zo a yi meeting ko a wannan, kaga kowa yana baya baya. Amma dai duk wannan muna da niyyar za mu yi awareness, wato za mu wayar mutane hankali kai, za mu ji hankalinsu, kuma za mu jajirce, za mu nuna musu kuma clean gaskiya a cikin wannan tafiya namu, babu zancen son kai, babu siyasa, babu wani personal interest, illa kawai su zo mu haɗu, mu ma mu kafa ƙungiya mu ta 'yan kasuwa ɗin kamar yadda kowane suke nasu ƙungiya. Wannan shine kalubalen da dai nake fuskanta.
To na to yanzu sai mu ji kamar Kano dai akan ce ita ce kamar cibiyar kasuwanci a arewacin Najeriya baki ɗaya. Shin ina ne babban wato ofishin da za a ce na wannan ƙungiya yake, a Kano ne ko nan Abuja a matsayinta na cibiyar gwamnati ita kuma, ko a jihar ka ta Adamawa?
A babban ofishin su, ofishin ƙungiyar na dama a tsarin ya kamata yana Kaduna ne.
Oh,
Tunda an ce arewa ne, jihohi 19.
haka Sosai kuwa.
Kuma kafin na zo ɗin ma ofishinta a Kaduna ne. Amma gaskiya ni zuwa na shugabanci na ban shiga wata 3 ko wata 4 ko 5 nan ba, a rayin Julai hakan nan, watan 7 suka rantsar da ni. Amma ni na nemi goyon bayan mutanenmu akan cewa mu dawo da ofis namu na Abuja. Dalili kuma ba don kuma saboda Abuja ita ce sentan 'yan bokon Najeriya gaba ɗaya, ba wata ce center headquarter arewa ba, Kaduna ne center. Firkin kasuwanci kuma Kano ne. A kasuwanci, harkan kasuwanci Kano ne. Yanzu ma duk wani muhimmin abu da za mu yi, za mu yi shi a Kano ne. Amma saboda mu kusanci gwamnati akan matsalolin da muke ciki, kuma gwamnati ta saurin sanin mu muna nan, kuma mu yaɗa manufofin mu a turo gwamnati, mu isar da saƙon mu zuwa ga gwamnati ɗin nan, muka ga ya kamata muna da babban sakatariyar mu a Abuja, tunda ita ma Abuja tana cikin ɗaya daga cikin jihohin arewa. Kuma muna da leadership mai ƙarfi a Abuja. Saboda haka muka ga ya kamata yanzu haka muna da office namu a central area, wanda yake wannan zaman da muke ma ya kamata dama can zamu, don ban son abin haka da mun yi shi a office namu din. Muna da shi komai da komai. Saboda haka ni kuma zuwa nan ni ne muka zo muka kawo shawara, kuma aka bani goyon baya, muka zo muka buɗe babban ofis namu a nan Abuja. Amma kuma tsarin mulkin mu ya ba mu dama ko ina a Najeriya, jihohi 9, 19, za mu iya buɗe ofis ko ina. Gaskiya ne.
To, ranka ya daɗe, mun ga abubuwa da yadda suke ta tahowa sannu a hankali har mun zo ƙarshen abubuwan da. To mu kalli kamar irin yanayin ladabi da tara da dakatarwa, abinda Bature ke cewa suspension ko punishment ko wasu abubuwa. An fara samun irin waɗannan?
Eh to, akwai shi dama a cikin tsarin mulkin ƙungiyar mu ne. Akwai mutum ya aikata laifi kaza, za a yi gargaɗi. In ya sake, za a yi, in an za a mishi kaman gargaɗi na biyu, na uku. To kaga za a zo in ya sake za a yi dakatar da shi na tsawon watanni. Sannan in ya ci gaba wataƙila kuma a zauna a yi decision akan shi, ko dai a kore shi ko wani abu haka. Muna da discipline daban-daban daban-daban a cikin tafiyar nan, a cikin tsarin mulkin ƙungiyar mu. Amma wannan duka zai soma aiki ne nan gaba daɗewa ba, yayin da muka kafa kwamitoci waɗanda za su lura da kowane ɓangare. Za mu naɗa kwamiti wanda tsarin mulki ya bamu, wanda zai lura da irin wannan karya dokoki. Za mu naɗa kwamiti wanda zai bamu ƙarfin, bamu shawara yadda za a samu kuɗaɗen shiga na ƙungiyar, wanda muke cewa shine ƙalubale ɗin. Yauwa, za mu naɗa kwamiti kuma wanda zai zamanto mana zai bamu shawara wanda yake tsakaninmu da gwamnatoci, kowane irin matakai tsakaninmu da gwamnati. Sannan kuma yauwa za mu haɗa, za mu kuma kwamitoci wanda za su zama tsakaninmu da kuma media, waɗanda za mu dinga mu'amala da ku dai, kowanne za mu ba mishi aikinsa domin mu samu aikin ya faɗaɗa. Duka muna da wannan plan ɗin. Sannan kuma muna da niyya, kamar da na gaya maka, yadda za mu zaga mu shiga jihohinmu nan gaba ɗayanmu, jihohin nan guda 19, mu ƙara tabbatar da Ƙungiyar ta je ta shiga kowane lungu, domin matsalar da muke samu, kowace jiha akwai ƙungiyar kuma tana nan da ranta. Amma matsalar da muke samu, sai kaga wasu jihohi ɗin da muka jona muka kafa ƙungiyar da su shekara 8 da suka wuce, so dama suna da ƙungiyar su ta jiha wanda kuma sunanta ba Arewa ba ne.
A'a. To.
Dama tana nan. Ka san mun amfani Yauwa, kaga mun amfani da shugabannin jihohi ne muka kafa ƙungiyar.
Haka ne.
Lokacin da aka kafa ta a 2013, 2015, ni ina shugabancin ƙungiyar mu ta 'yan kasuwa ta Adamawa. Ni ne chairman na state na Adamawa.
Haka.
Yauwa, a lokacin da muka yi gwagwarmayar kafa ita wannan. Kuma a lokacin nan ni ƙungiyar mu ta Adamawa ana kiranta Gamzaki Traders Association.
To, to.
Shine. Yanzu kamar Kano suna kiran ƙungiyarsu Amalgamated Traders Union. Kowace jiha suna kiran da sunan yadda take suka yi certificate ɗinsu.
sunanta
Kuma suna da CAC certificate duka yawanci jihohin. To da muka kira su muka ce ya kamata mu zo mu zauna mu guda ɗaya wanda za ta yi cover, da muka yi ta dogon muhawara, to wani suna za mu sa? Tunda dai already kowace akwai sunanta a jiharsa kowanne. To amma wani suna ne wanda za mu yarda da shi, sai mu sarandan sunayen mu a ƙarshe da certificate namu mu zamanto certificate guda ɗaya. A zaman da muka mun zauna wannan ya kai kusan kwana 2 a Kano muna tattaunawa. Kafin aka zo aka ce to a mai da ita kawai Arewa Traders Association akan certificate, Arewa Traders 19 Northern State Abuja. Shine aka yadda akan wannan ta haɗe dukkan wannan abu, kuma ina kira ta Arewa tunda duk dama Arewa language ɗinmu, maganganun mu yawanci da Hausa ne. Yauwa, inda turanci a ce Northern wani abu haka.
Haka ne.
To amma sai aka zo aka ce Arewa Traders shine, ko da turanci za ka dole ka kira ta da Arewa nan. Don shine abin da ke kan certificate ɗin.
Sosai.
So wannan shine dai
A taƙaice.
A taƙaice irin yanayin yadda muke ciki kenan na batun wannan.
To, Masha Allah. To za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha
To jama'a masu kallon mu, da fatan dai kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattaunawa take gudana, take kayawa tare da shugaban 'yan kasuwa na arewacin Najeriya baki ɗaya, wato Alhaji Ibrahim Muhammad 86. Kuma na tabbata kuna ilmantuwa kuma kuna faɗakartuwa kuma kuna ilmantuwa a game da bayanan da yake yi. Za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu. To madalla jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa wato daga wannan hutu na rabin lokaci da muka tafi. Kuma kada ku sha'afa, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta arewacin Najeriya, wato Alhaji Ibrahim Muhammad 86. Ranka ya daɗe, barkamu da To masha Allah.
Barka da Alhaji.
To kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka tsaya inda muke ta bayani akan ƙungiya, ƙungiya, ƙungiya. To yanzu za mu shiga cikin batun kasuwanci ɗin kai tsaye. Mu kalli ma tukun farko wannan cutar ta corona, wato COVID-19 a turanci, wacce ta kawo tsaiko a cikin harkokin tattalin arziki. Shin ta ina wannan cuta ta shafi? Dan da yawa in aka yi magana sai a ce ai gwamnatoci ne suka taɓo. Ta ina ita wannan cuta ta taka rawa wajen kawo naƙasu ga ainihin ku 'yan kasuwa ɗin?
To, alhamdulillah, lallai wannan bayani naka yana da muhimmanci sosai tambaya. Idan akwai wanda suka ji jiki a duniya, to 'yan kasuwa su ne farko. Na zo in tabbatar maka wannan. Domin Allah Ubangiji ya jarrabe mu da masifa a 2020, amma muna fata Allah ya tsare shi haka. Amma 2020 nan ba ɗan kasuwan da yake raye a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya dai da na sani wanda zai wuya ya manta ta. Saboda a lokacin da aka kawo 2020 nan mun ga abin da ban taɓa tsammani zai faru a duniya ya faru ba. Na farko, wato 2020 ya zo ya katse harkokin kasuwancin mu ma gabaki ɗaya, wato da harkan kasuwancin da shafi ƙasa da ƙasa. An zo an tsaye da shi wanda bai taɓa tsammanin haka ba. Sannan an zo an katse harkan kasuwanci tsakanin jihohinmu Najeriya da jihohinmu. Ya zamanto an katse hanyoyin mu daga jiha kaza zuwa jiha kaza, kowa ya san cewa ba wanda zai fita huruminsa. Ana tafiya, ana tafiya, duk wannan bai isa ba, aka sake zuwa kuma aka zo aka katse, aka kawo wani doka aka ce one lockdown. Kowa ma ya zamanto ma kowa ya zauna gidan shi. Kasuwoyin ma gabaki ɗayansu Aka zo aka rufe su. Ba harkan kasuwanci. Wasu jihohi a nan wata ɗaya, wata biyu, wata uku, kamar Kaduna nan an kai tsawon watanni kasuwanninmu na Kaduna suna rufe. Ba irin kukan da ba a kai ba, haka kuma duk ƙasan nan. Wannan kuma in ka duba ɗan kasuwa a cikinmu, ba irin mutanen da ba mu da su. Wani sai ya fita ran nan ya samu abin da zai ci a wannan rana, ba da abin da zai ci a wannan rana zai ci ne. In ya je gobe kuma Allah kawo ba mu mu samu kai gida, amma ka zo ka rufe kasuwa, ba shiga ba fita. Sannan kuma wasu mutanen mu 'yan kasuwa ɗin kullum kayansu da suke sayarwa dama suna ɗauko kayayyakin balas ne daga ƙasashe, daga wasu shaguna, daga wasu gari su ɗauko kayan su zo su kasa sati in sun sayar su biya.
Eh, Allah sarki. Eh.
To da aka zo aka ce an zauna lockdown, wanda yake da irin wannan kaya na mutane sai ya kama na cin kayan mutane, kuma wani ba shiga.
Mm.
Wanda shi kuma bayi da hanyar dama cin gobe ya zama maula yana bi. Sannan su manyan dilolin kuma duk kayan da suka riba a lokacin sai kayan zama balas da an cinye musu kuɗin daga saboda zaman gida.
Mm.
Masu ƙarfi ya zama to gaba ɗaya kuɗaɗen su ɗin ya watse da sunan sun ba da balas, kaya bai dawo ba. Sannan kuma katse jihohi da aka yi, jihohi ne sai zama kaya daga misali Adamawa kusan kashi 70% kayan da muke sayarwa Adamawa ana kashi daga Kano ne. Sai aka ce Kano mota ba shiga ba fita. Balle ka zo kaya shi Gombe a zo da shi Adamawa, kayayyakin da muke da shi ya ƙare.
Mm.
A lokacin da ma ba a ma an ma buɗe kasuwar ɗin ma, amma kayayyaki baya shigowa daga jiha zuwa jiha.
Mm. Haka.
So irin wannan yanke-yanken abubuwa da ya shiga na zaman gida, lockdown da taƙaita zirga-zirga na motoci tsakanin ƙasa da ƙasa, da taƙaita zirga-zirga tsakanin jiha da jiha, kamar da na faɗa da zaman gidan da aka shiga ya zo ya karya 'yan kasuwa.
Haka. Mm. Eh. Mm. Mm. Haka ne. Subhanallah. Jari ya ƙare.
Eh, jari ya ƙare, ya karya su kusan 50%, kashi 50% na 'yan kasuwa na aka jana'izar su.
Mm.
Sannan saura kuma da suka rage masu ɗan ƙarfi ƙarfin su kuma da aka zo sai tattalin arzikin ƙasa da ya sake zuwa ya kwaɓe daga sama, sai ya zamanto kuɗinmu na Najeriya tattalin arzikin ƙasan ya taɓa, sai kuɗin namu ya ƙara mutuwa.
Haka ne tabbas. Tabbas.
Da kuɗi ya zo ya ƙara mutuwa kuma a wannan lokacin the same thing, bayan kayan ba shi fitowa sannan kuɗi ya ƙara mutuwa, ya zama naira ɗin ta sake lalacewa, sai ya zamanto ya haifar da masifa na irin hawa-hawan farashin kayayyaki, wanda wannan mutuwan kuɗinmu shi ya zo sake haifar da wannan.
Mm. Farashi.
Yayin da 2020 aka samu aka buɗe harkar kasuwancin daga baya bayan azaban da aka fito daga ciki, sai aka samu kariyar arziki kuma na batun tattalin arzikin ƙasarmu na kuɗi da ya lalace.
Mm. Haka ne.
Sai zama to da aka shiga 2021 kuma har 2021 ya ƙare, shekara ta 2021 ta zama ita kuma banda farashin kaya ne ke tashi akan tashi, kaya ne ke tashi a cikin shekaran kamfanoni sun ƙara kuɗinsu daban-daban ya fi kashi biyar ko bakwai wasu kamfanoni.
Mm. Mm.
Saboda tsaban yadda kuɗaɗenmu suka mutu.
Mm.
Wannan kuma tashin farashin kaya sai ƙara sauran wasu 'yan kasuwan ma.
Mm.
Yanzu ina son gaya maka a cikin 2020 nan a lissafin da muka yi mutum ya fi kusan miliyan 1 waɗanda suna da shaguna suna da jari, wanda jarin nasu ya ƙare, sannan sun zo sun sai da shagunansu. Mutum ya sai da shagon sai nemi mai ɗan hali ya sayi shago a hannun ka, sayi shago na, bayan ka sayi shago na ka biya ni roƙe ka bani haya.
To.
Ka bani kuɗin shago na kuma ka bar min dinga biyan ka haya. Dan wannan kuɗin shine zan je na so kai na sa a shago, saboda mutum da shagonsa da jarinsa ya cinye jarin, ya zo ya cinye shagon ma ya ɗauki haya yana ciki.
Mm.
Saboda rashin yadda kuɗin namu lalace, idan kana da miliyan 1 kana so abu guda 10 a kafin wannan 2020, yanzu miliyan 1 in tana nan zaka so abu guda biyar ne.
Eh. Eh.
Saboda kayan ya ninninka.
Mm.
So sai ya rage albarkan kuɗin a hannun mutane, ga kuɗi na nan amma kuma ba zai bai da albarka saboda ba za ka iya so kaya da yawa a ciki ba.
Amma albarka.
Sannan kuma in za ka sai da guda 10 a da, yanzu ba za ka sai da uku a sati ba, saboda tun da ya kuɗi kuma ba kowa zai zo saya ba.
Mm. Mm.
Sai zamanto a rana za ka sai da abu guda ɗaya ne ribansa ko ₦1,000 ne ka yi cefane da shi. Gobe kuma ka sake sai da guda ɗaya, dama ribansa ₦1,000 ne ka cefane da shi, sai ka zo kana cefane na 2,000 kana samun riban 1,000 sai ka cinye jarinka.
Mm.
Da haka sai mutane suka cinye kuɗin jarinsu. Duk mai ƙaramin ƙarfi sai ƙara mutuwa.
To amma wannan bayanin naka wani zai ce zai fi shafan masu hada-hadar sayo kaya daga ƙasashen waje ne. Amma irin kayayyakin abinci da waɗansu abubuwa makamanta haka da ake a cikin ƙasa, su ma sai ake ganin sun bi sahun saura wajen ƙara farashi. Me yake kawo haka?
Ai babu wani abun da bai motsa ba ne. In ka duba In ka ce batun kayan amfanin gona da muke noma a ƙasar nan, in ka duba kayan amfanin gona na ɗaya da Allah ya jarrabe mu da wannan lockdown ɗin, ya rage yawan noma da ake a ƙasan.
To.
Sannan kuma Allah ya jarrabe mu ƙasan nan ta wani ɓangare aka samu rashin zaman lafiya, wani ɓangare ba su samu suka yi noma ba.
Haka ne.
Sannan mutuwan neran ya sake sa kuma wasu kayayyakin da ake amfani su noman su ma kayan ya tashi.
Oh.
Kamar su chemical, kayan feshi, kamar su taki, kamar su duk wasu abubuwa da ka sani kayan noma, su tractor, komi sai ya ninka.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka ya zamanto yanayin yadda manomi zai kashe kuɗin shi, yanayin yadda yake fatan at least ko da bai samu riba ba, shi ma kuɗinsa ya dawo.
Kuɗinsa dai ya dawo.
Wanda idan kuɗinsa bai dawo ba, ya ga ba zai iya noma ya kashe naira 10,000 misali a kowane buhu, ya zo sai da shi 8,000, gobe zai noman ne?
A.
To idan wanda kowa ya ga zai faɗi a noman bai yi noma ba kam, abincin ba zai zo ya yanke mana kuma ya zo mu shiga tsadan da mu sani ba.
Zai yi ƙwarai.
So shi ma ya taimaka wannan tsadan da kake gani, duka wannan masifa na batun tattalin arzikin ƙasarmu nan ya shafi kowane irin abu. Shi manomi shi ma zai so sai da ɗan kasa ɗin saboda ya ko barin ya kashe 100,000 a gwanan shi dai at least ya zo ya sai da kanin ko 110,000.
Haka ne.
To sai haka ne ake ganin darajar kuɗin ne ya mutu. In ka gane an sai da buhun masara ko 20,000 ko 18,000 sai ka ji kamar ya tsada. Amma in ka duba ya zo kasuwa, abin da zai saya na 20,000 da yanzu in ka je abin da zai saya na 20,000 yanzu bai zai shige sai shi in abu guda biyar zai sai guda ɗaya kuɗin ya ƙare.
Haka ne.
So kuɗin ne ya mutu. Saboda haka komi sai ya zo ya tashi, kuma ya zo kuma ga mutane ba kuɗi a hannu.
To.
Mutane ba kuɗi a ƙasa, sannan kuma kaya zo ya tashi wanda ya zamanto kuma kowa da kowa ba abin da bai miƙe ba. So 'yan kasuwa na ce maka dukka kowane ɓangare da suka sayar da kayayyakin 'yan kasuwan nan ba wanda ya kai su jin jiki. In dai da suna cin riba a yanayin tashin kayan nan, to ya kamata a ce da jarinsu ya tashi.
Koyaushe idan malaman addini suna wa'azi suna yawan taɓo 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, a rage farashin kaya saboda gabatowar ko azumi ko sallah ko wasu hidindimu. Ya kuke kallon irin waɗannan kiraye-kiraye da nasihar, wataƙila kuma ga abin da yake ƙasa, inda abin da Bahaushe ke cewa mai ɗaki shi ya san inda ɗaki ke yi masa yoyo.
So su malamai gaskiya suna ƙoƙari, suna wa'azi, abin da suke wa'azi daidai ne. Suna wa'azi suna ce mutane su ji tsoron Allah. To idan sun ce mutane su ji tsoron Allah, wannan gaskiya ne, wannan umarni na Ubangiji.
Haka ne.
Dukanmu ya kamata a kowane mataki da muke kai mu ji tsoron Allah, mu kwatanta adalci.
Haka ne.
Kuma Allah ya riga ya san abin da ya ɗora mana, abin da za mu iya yi da abin da ba za mu iya ba.
Haka ne.
Allah ya sani abin da muke aiwatarwa, abin da muke nan, dalilan da yake faruwa nan Allah ya sani, da niyyar mu ne da sani mu ne da gangan muke yi ne, Allah ya sani.
Haka ne.
Amma su haƙƙin su dai su kira kowa da kowa. Amma ni abin da ke so in ba wa mutanen mu Najeriya gaba ɗaya da malamin mu da gwamnati da kowa ma akan wannan gaba.
Na'am.
Na farko dai mutane su mai da hankalinsu akan kamfanonin da suka sarrafa kayayyakin mu. Kamfanoni da kuma manyan diloli da suke kamfanoni.
Na'am.
Don su waɗannan ba suna cikin mu 'yan kasuwa ba ne ba su. Su manya ne kamfanoni. Misali kamfanin su Dangoten nan,
To.
su BUA nan, su Dangoten nan.
To. Eh.
A 2020 nan, 2021 nan sun ƙara farashin kayansu.
Eh.
A sani na ni a sani na muna sa kuɗaɗen mu a kamfanoninsu.
Eh.
Muna sa kuɗi za mu sayi shuga yau a ce mana daga, in baka manta ba akwai lokacin tsakanin BUA da Dangote suka ɗan samu ɗan canjin yawu a 2021 maganar azumin nan.
Eh, saɓani haka ne. Haka yake, haka yake.
Shi wani a cikinsu ya ce sai a ƙara, wani ce bai kamata a ƙara ba. Daidai azumin bara da zai zo ɗin nan. Suka ce yanzu lokacin azumin ya zo bai kamata mu ƙara ba, a bari. Lokacin ana sai da shuga 18,000.
Mm.
Sai BUA Dangote shi su ƙara. BUA ce a gaskiya a daidai yanzu tun ana kuka yawa bai kamata mu ƙara ba. Suka ɗan ja magana ta suka mu za su ɓata. In baka manta ba.
Na tuna ƙwarai.
Yauwa, to a lokacin kuma sai shi BUA ya ƙi yadda a ƙara. Sai bashi a 18,000. Kaga bai ƙaru ba ai.
Eh, haka ne.
Duk yadda ɗan kasuwa yake so ya ƙara lokacin, tun da kamfani bai ƙara ba, ba ɗan kasuwan da ya ƙara har azumi ya ƙare a 18,000 ne.
Ba zai yiwu ba.
Ina ba da misali da wannan ne.
Eh, na'am.
Duk wanda ya azumin bara ya sani kafin wannan 18 ɗin kuma har azumi ya ƙare ba ƙara ko ɗaya ba.
Eh.
Wani lokaci 'yan kasuwa ma suna sai da shi farashin kamfanin ne.
Eh. Amma kar na bantari numfashinka ba, akan wannan gaɓa na ga wata sanarwa da shi mai magana da yawun Aliko Dangote ya fito ya ce fa saɓanin nasu fa ba akan wannan ba ne, wani abu ne daban, kuma sun sulhunta. To ban sani ba ko.
Yau ba damuwa, saɓanin su ba haka ba, amma mu abin da muke da zahiri shine dai ba a ƙara ba.
Eh, ba a ƙara Eh, haka ne.
Kuma da ba a ƙara, muna son gaya wa ku masu saya kwastoma a hannunmu, mu dai ƙarin ba a gan shi a kasuwa ba.
Na'am.
Ana ba su a farashin 18, suna sai da 18 ɗin.
Eh.
Akwai wani abun da kamfani take ba su, shine rebate. In kaga sun samu wani abu a farashin 18 ɗin, masu suna samu, 'yan kasuwa masu kasawa kenan fa.
Na'am.
Da shi sun samu ₦200 a cikin wanda kamfani take ba su, amma a 18 aka sayar azumin ya ƙare.
Haka ne.
Bayan da azumin ya ƙare kuma sun zo sun ƙara ai.
Na'am.
Sun ƙara shuga daga lokacin sai suka ba su sanarwar cewa za su ƙara. In ka sa kuɗin ka yau akan tirela 5 a kamfani, za su baka shuga akan ₦18,000, suka sai ce to za su baka wannan farashi, amma wani farashin da zai fito nan gaba za su ƙara. Sai su mai da shi 19,000.
Eh.
In kun biya kuna siya shutar, kafin ya ƙare suka mai da shi 20,000. Ana sayan su 20,000, kafin ya ƙare suka mai da shi 21,000. Kafin ya ƙare, kafin a ce shekarar nan ta ƙare, sun sai da sun mai da shi 22,000 daga kamfanin suka mai da shuga. Ina baka misali shuga.
Eh, na
Haka kuma filawa, haka taliya, haka duk kayayyakin da suka ƙara masa kuɗi. So kaga daga nan ne ake samun source ɗin.
Haka ne, gaskiya ne sosai.
To amma ɗan kasuwa kuma duk yadda ya saba kamfani, dole ne shi kuma ya zo abin da ya samu a ce shine zai yi kasa. To amma sai Hausa suka ce wa wanda wai kaza ba makashinta ba ne, mara tintin take ji haushi.
Eh, mara te.
To.
Haka ne. To ranka daɗe, mu kalli batun durƙushewar masana'antu. Dama na so in yi maka wannan tambayar, sai kuma ka fara ma maganar ƙarin farashi da kamfanoni suke. Wataƙila ƙarancin da suke da shi ne a da a tasowar mu, ko mu da muke yara mun san Kano idan ka shiga Sharaɗa kamfanoni ne ga sunan bila adadin, idan ka zo Kaduna har jihohin Bauchi, Adamawa, Maiduguri duka kamfanoni ne. To amma yau sai kusan wannan abu ya lalace ba kamfanin. Me yake haddasa mutuwar ko durƙushewar kamfani ne? Wanda kuma a lokaci guda na tabbata shi yake ƙara ta'azzara tsadar kayayyakin da kake magana a kai.
Gaskiya ne. To ni gaskiya ka san wannan babban tambaya ne. Tunda dalilan na sani suna da yawa wanda suke haddasa wannan durƙushewan kamfanoni. Sannan kuma illolin da kuma yake haifarwa ba su durƙushe, Allah kaɗai ya san iyakar shi. So amma dai kusan abubuwa guda biyu nake gani kan Ummul aba'isun da wataƙila yana da alaƙa da tattalin arzikin ƙasar mu nan nake gani na farko. Wato in ka ce tattalin arzikin ƙasar mu, ba yadda za a yi a ce ƙasa ba ta da standard kuɗi tsayayyu.
Haka ne.
Kullum kuɗaɗen su suna caccanja. Wannan abu ina ganin zai iya shafan tattalin arzikin ƙasar nan.
Haka ne.
Na biyu kuma mun zo mun samu matsala a gefen maganar harkar wutar lantarki.
Tabbas.
Harkar wutar lantarki a Najeriya, ko Kamaru suna da standard wuta. Amma Najeriya zaman to gidanka ma kowa a Najeriya sai dai generator. To kamfanonin in sun zo sun dogaro da yadda za su dinga sarrafa wutar lantarki kafin su yi business na kayayyakin da suke amfani da shi. Sannan kuma kuɗin mu ba daraja. Kullum sai sun ɗauki kuɗin mutane, kuɗin waje kafin su je su sayo wasu na'urori ko chemical daga waje su kawo. In zo sun haɗa abun sai su ga kayayyakin mu ɗin watakila in sun biya ma'aikata da sauran abubuwa. Da wasu dalilai nasu na watakila na ƙasar, rashin kishin irin mutanenmu da rashin cikakken ilimin mutanenmu, da mutanenmu ba sun kasa su fahimci muhimmancin dogaro da kai.
Eh, haka na.
Irin dai yadda muka ɗauki rayuwan kowa, ko a siyasa ne kawai, ko a bangan siyasa ko wani abu, mutane suka dogara da abubuwan da ba zai taimake su ba. Wannan kuma ya safo daga irin tarbiyyar mu. Duk ya ƙara taimaka wajen ina ga lalata abubuwan nan. Yau in ka kasa, in ka kafa kamfani ma, banda matsalar wuta da tattalin arzikin ƙasa, wanda za su maintaining kamfanin, a tsaya economizing kamfanin ya tsaya da gindinsa. Yan da za ka ɗauko ma'aikatan zo su tsaya maka su maka aiki tsakanin Allah.
Tsakanin Allah, eh.
Ai kamfanin ya rayu har ya riƙe mutane, ya riƙe kansa da kansa ma, kar ka dinga asara ma.
Ita ma wata matsala ce.
Wallahi wata ma wata matsala ne. Abun daga jinin mu ne ko me ban sani ba. Duk wanda ka zo ka saka sai ga sun ɗauki abun kaman abun gado, sai a hau ake ana mai da shi abun kaman abun gwamnati, sai ana lalatar da abun. Sai dai ka ɗauko turawa daga waje su zo su managing kamfanin ka. Don in ba haka ba zai tsaya. Kuma managing ɗin ne yake da wahala. Su yi calculating, wato su yi management, a yi economizing abubuwan, a yi calculating, a yi managing kamar da ake managing banki. Kar a yi sata, a tsaya a yi lissafin a kashe kaza a samu kaza, kamar yadda kowane business yake, a tsaya a yi controlling. To duk wanda ka saka kamfani sai ga kansa zai gina. So kuma kai baka saka kamfanonin guda biyar ka duka tsaya ka kana kai ne manajojin su ba. To sai ka kana sa matsala. So irin wasu dalilai da dama dai nake ganin ni kam ya zo ya ƙara kashe ƙasar mu ta fannin kamfanoni.
Kuma idan ba kamfanoni a ƙasa, ba yadda za a yi ƙasar tattalin arzikin ta ci gaba da suke tsammani.
Ba zai yi ba.
Duk ƙasashen duniya da kaji sun tashi sun yi ficen nan fa, ta harkan kasuwancinsu ta kamfanoni ne. China nan sunan da suka a duniya duk kamfani ne. Harkan kasuwanci da kamfanoni a ƙasa na ɗaya zai sama wa mutane aikin yi, wanda Allah kaɗai ya san iya mutanen da kamfanin za su ɗauka ana biyan su albashi. Idan an ɗauki ma'aikata aiki kuma musamman matasan nan, irin wannan masifu na insecurity da 'yan bangan siyasa da muke ganin faruwa da sauran duk wasu abubuwa nan, kamfanin za su maintain nasu. Kowa zai samu abin da zai yi kuma zai riƙe kansa da kansa kuma zai taimaki ƙasansa kuma zai sa wannan kayayyakin da muke sarrafa a ƙasar mu nan ya rage yawan fitan da kuɗaɗen mu daga waje mu sai mu sayo wasu kayayyaki mu kawo.
To bisa ga wannan bayani da kai na durƙushewar masana'antu da yake ta'azzara kayayyaki, a lokaci guda kuma wasu 'yan kasuwan naku suna kokawa da matsin lamba kuma daga hukumar kwastam, daga jami'an kwastam wajen shigo da kayan da ake kawo su kuma daga ƙasashen ƙetare. Wani irin cikas ne mutanen ku ke fama da shi?
Eh, gaba ɗaya yana daga cikin wannan abu create kuma wannan da sanin gwamnatin tarayya suke ƙara haraji daban-daban a matakai daban-daban. Saboda su suna ganin shine hanyar samun kuɗinsu. Ba su sani ba kuma yana ƙara kashe ƙasan da 'yan kasuwan gabaki ɗaya. Wannan yana daga cikin matsaloli da yake damun mu da mu da su kansu kamfanonin da muka magana yanzu.
Na'am.
Kamfanoni da suke sarrafa da manyan 'yan kasuwa masu fitowan kaya daga waje, in ka zo ka ga yadda abin da ake musu, da ana bin dokokin da gwamnatin ma ta tsara ma su custom da sauƙi.
Eh, da sauƙi.
Amma sai ka samu kashi 70% ma a wajen corruption ne za ka samu. Ai ta ɓata lamarin kuɗin ba a shiga aljihun gwamnati yake ba. Abubuwan ya zo ya kwaɓe ya zamanto abun duka ba tafiya yadda ya kamata. Wannan yana daga cikin abun da za muka ƙarfafa ƙungiyar mu nan. In mun samu cikakken bayanai waɗanda suka zamanto wanda ya saba tsarin gwamnati, ya saba ma tsarin custom da suka tsara wanda kan doka, ko kuma tsanani yayi yawa a kan kayayyakin da mu muke sarrafa a kasuwan nan. Idan sun kawo mana koke-koken mu su 'yan kasuwa ɗin, so muna ɗaukan matakai daban-daban don mu ga mun shiga tsakanin mu da mutanen custom an samu daidaito. Mu masu bin doka da oda ne 'yan kasuwa ta kowane ɓangare, masu kishin ƙasa ne, masu son zaman lafiya ne, masu son ƙasan ta ci gaba ne. Amma kuma ba za mu yadda kuma a dinga hawan kan 'yan kasuwan kuma ana karya su, manyan suna karya ƙa'idojin da gwamnatin ta ba su je su yi aiki a kan 'yan kasuwa. A ce ɗan kasuwa ya biya custom kuɗin kayan shi daga Lagos zuwa Kano. Sannan wani ya saya daga Kano ya ce zai kai shi Maiduguri ko Adamawa, ya sake tare shi kuma the same kayan kuma da ƙasa ɗaya.
Wato a cikin ƙasan ma.
Eh, a cikin ƙasan ma sai ka ga custom ya tare ka, ka ce ka sayi kayan a Kano, ya ce shi bai yadda ba. Kuma ga takardu daga can shi wanda ya so ɗin ya shigo ya clearing kaya nan. Wani sai an zo shiga Maiduguri ko an shiga cikin garin Yola can kan wajen hanya an kusa a zo a ci custom cewa sai kun kawo kuɗi ko kuma a caji kuɗi. Irin wannan duka abubuwa su yana faruwa mun yana iso mu. So amma duk abin da faru wannan mukan ɗauki kanmu mu je mu samu manyan su. Mu ce musu wannan abun da kuke ba daidai ba ne, don ta kayan duka halattacce ne kuma an biyo da shi hanya mai kyau kuma an biya mashi haraji. Kuma sai an zo gaba nan kuma za a ce a biya. So wannan in mun ga manyan mun koka musu suna shiga tsakani suna ma yaran magana sai a samu daidaito.
Eh, haka ne. To.
So dama rashin wataƙila magana a sama ne yake kawo wayannan abubuwa ɗin.
Eh, to kuna da wani tsari na zanga-zanga a wannan ƙungiya ko yajin aiki watakila idan aka buga aka bi hanyar da duka suka bi suka kamata a bi? Akwai wannan tsari ko dai a'a?
Akwai wannan tsari.
Na'am.
Muna da tsari wanda na bin doka wanda ba za mu yi saɓa ma tsarin mulki na Najeriya ba.
Eh, na'am, na'am.
Ba za mu shiga zanga-zanga ba, amma za mu shiga ƙauracewa yaji.
Oh, na'am. Yajin, yajin aiki, eh.
Eh, yajin aiki mu rufe kayan mu ce ba za mu sayar ba, saboda nuna duniya damuwanmu akan matsalolinmu don mu nuna mu muna da amfani a ƙasar nan.
Oh, to. Eh. Haka ne.
Idan har an takura mu za mu iya tsaye da ƙasar. Mun taɓa kwanakin baya da kashe-kashe mutanen kudu da arewa nan muka tsaye da kai kaya, muka haɗa kai da amalgamated sauran ƙungiyoyi lokacin da aka shanu da awaki da kayan miya, albasa da sauransu aka ce muka ce ba za a kai kudu ba, muka tare a nan iyaka.
Haka ne. Eh, eh. Sauran kayan gwari, eh, haka ne. Haka ne, haka ne.
Kaga wannan ba zanga-zanga ba ne, amma mun ƙaurace musu don mu kare mutuncinmu.
Eh. Allah sarki.
Sannan aka ga amfanin mutanenmu a can cin kayan can gwamnoni suka yi magana da shugaban ƙasa, shugaban ƙasa ya kira mu a nan aka zauna da mu, muka faɗi dalilan da damuwar mu aka ce to a janye za a duba kukanmu.
Mm.
So wannan ɗaya daga cikin abubuwan da mu muke gani hanyar mafita in an matsa mana kenan.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. To duk da cewa dai lokaci na hararan mu, kusan lokacin da aka ɗiba wa shirin yana gab da cika.
Mm.
A cikin mintoci 2 zuwa 3, wani kira za ka yi ga ɓangarori guda uku?
Mm. Mm.
Na farko gwamnati, na farko ku asalin, wato mambobinku na kasuwa, na uku kuma da su kwastomomin da ake hulɗa da su.
Mm. To na farko dai ina kira ga gwamnati ɗin Ta dawo da hankalinta kan 'yan kasuwa kan ana taimaka musu. Wannan fakijin da take fito da shi na daban-daban daban na taimakon mutane a ƙasar nan, Buhari shugaban ƙasa yana ƙoƙari akan wannan abu sosai, amma ya sani kashi 70 cikin 100 abin da yake don 'yan kasuwa ba iso su.
To.
Ya san wannan. To muna kiransa ga ƙungiyoyi irin namun nan kai tsaye a same mu kamar yadda ake taimaka ƙungiyar Rifan da wasu ƙungiyoyin da gwamnati take magana kai tsaye da su. Mu kuma duk abin shafi haƙƙin 'yan tireda na arewa dai wanda yake na ƙasa in ana so iso kai tsaye, gaskiya mu ga muna da ofis namu jihohi guda 19 da Abuja, muna da komai namu ƙasa zai iso su, kuma a kula a taimaka mana saboda muna da ƙananan 'yan kasuwa wanda suka ji jiki daga sakamakon 2020 zuwa yanzu, har yanzu kuma wasu ba su farfaɗo ba. Wannan kira zan yi a gefen gwamnati kenan. Gefen me kace dai kuma?
Ɗaya kuma gefen mambobin ku su 'yan kasuwan kansu.
Eh, to 'yan kasuwa kuma kira zan yi a kansu, ga ƙungiyar tamu na mun fito da domin mu haɗa kai mu magance matsalolin mu ne. Ina kira gare su da gaba ɗayansu a Najeriya mu daina bambance bambance, ba bambanci siyasa a cikin ƙungiyar nan, ba maganar kabilanci, ba maganar musulmi da kirista, dukkan mu 'yan arewa, 'yan traders, 'yan kasuwa, mu haɗu mu magance duk matsalar mu da muke yake damu. Ko ba za mu yi nasara ba, dole sai mu haɗa kai. To ina kiran su zo mu haɗa kai da kyakkyawan niyya, in Allah da Allah zai taimake mu, zai ba mu mafita. Na mene ne?
Kwastomomi kuma masu
Kwastomomi kuma su mana kyakkyawan fahimta, su mana fatan alheri, su mana kyakkyawan fahimta. Muna nan muna tsaya kansu akan cewa insha Allah za mu kare mu kare mutuncin masu saya kaya mu ga kaya bai zama musu ƙalubale wajen siya ba. Sannan kuma duk wanda yake kusa da gwamnati ya ga gwamnati ta sa idanu a wajen kamfanoni su daina hauhawan farashin kaya, kuma a taimaka gwamnatoci kamfanonin ma ta yadda za a rage musu yawan haraji da sauran wasu abubuwa da za su samu su ma su sai da kansu da sauƙi.
To Alhaji Ibrahim Muhammad 86, mun gode ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu.
Na gode gidan Rediyo Kaftani.
Muka tattaunawa da kai ƙwarai da gaske, da fatan kuma nan gaba watakila za ka samu dama ka ziyarci ɗakin shirye-shiryen namu kai tsaye don mu ƙara isar da waɗansu saƙonni ga jama'a.
Insha Allah. Ni ma na gode da kuka ziyarce ni, na gode. Allah ƙara da kanmu, na gode.
To madalla masu kallonmu, da fatan kuna biye da mu kuma kun ji inda tattaunawa ta wato kaya, inda muka tattauna da shugaban 'yan kasuwa na arewacin Najeriya baki ɗaya, wato Alhaji Ibrahim Muhammad 86, inda kuma kun ji da kunnuwanku, kun gani da idanunku irin bayanan da ya koro waɗanda suka taɓa kusan kowane ɓangare na hada-hadar kasuwanci da ƙalubalen da ƙungiyoyi ko in ce ƙungiyarsu ta 'yan kasuwa take fuskanta. Ku tara a mako na gaba don jin mu ɗauke da wani sabon shirin daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin da kuma gabatar da shi nake cewa mu kasance.